Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar 25 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Haka zalika muna roƙo ga mabuwayan sarkin kowa da komi ya ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ya yarda mu yi aiki da ita, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya sa kuma mu nisance ta. A cikin wannan shiri na yau za mu dai ci gaba da yin waiwaye adon tahiya ne dangane da al'amarin abin ashan nan da ya faru a garin Tasilitan, wanda a sanadiyar shi muka yi babban rashi na jami'an tsaro FDS kinmu, wanda har yanzu dai waɗannan sojoji ba su hito suka yi sanarwa cewa e ko a'a ba dangane da wannan al'amari, duk da labarin da muka ƙara samun cewa wasu daga cikin waɗanda suke hannun waɗannan 'yan ta'adda a matsayin fursuna sun riga mu gidan gaskiya. Har ila yau mun ƙara samun labarin cewa jami'an tsaro FDS kinmu sun kai wani gagarumin hari ta sama, wanda a sanadiyar shi suka logaye 'yan ta'adda ɗaya na bayan ɗaya har wajen 60. To irin wannan aiki shi ne ya kamata a ce jami'an tsaro FDS kinmu sun hito sun bayyana, kuma 'yan ƙasa suna jin daɗin galaba da irin nasarar da suke samu. Saɓanin in an yi abu sai a lullaɓe abin ba a san a faɗi. Ba ta cin komi gare mu in jami'an tsaronmu suka yi nasara mu hito mu bayyana ta a hili ga irin galabar da suka samu domin mu ƙara ba su ƙarfin gwiwa. Sa'annan kuma dangane da wannan al'amari na Tasilitan, wanda babu ko wata shakka ya girgiza waɗannan jami'an sojoji ƙarƙashin jagorancin babban dogarin da shugaban ƙasa cewa da General Tchiani, wanda yana daga cikin abubuwan da suka yi sanadiyar tahiyar shi ƙasashen Burkina Faso da kuma Mali. Na ɗaya dai ya je ya ɗauko darasi, sannan kuma a koyo mai recitation kamar yadda aka saba koyo ma sauran takwarorin shi waɗannan sojoji su Modi da dai sauransu. To amma hukubancin tiya akwai wata caca. Zuwan General Tchiani a ƙasashen Burkina Faso da Mali wato yana shirin ɗauko mana magana. Maganar da General Tchiani ke son ya ɗauko mana ita ce saisa Nijar ga hannun sojojin haya na Wagner, wanda kuma kowa ya san da zakkuwarsu cikin wannan ƙasa tamu mai albarka ba alheri ba ne, kuma abu ne wanda baya aihuwar ɗa da ido. Saboda ko ba komi sojojin haya na Wagner, saɓanin abin da ake ɓoye ma mutane na ana nuna musu a'a kamar suna zauwa su kawo tsaro domin su nanake 'yan ta'adda da sauransu. To abu na farko da ya kamata a hankalta shine zagi ne ga jami'an tsaro FDS kinmu kenan, kamar Tchiani ya nuna sun kasa ba su iyawa. Sa'an nan babban maganar da a ɓoye wadda ya kamata 'yan ƙasa su san da ita, sojojin Wagner a ƙasar Mali sun samu lasisin biɗar zinariya, abin da ake ce ma farmi, wajen 52. Sa'an nan sun ƙaddamar da aikin gina izin a tono zinariya a tace ta a gyara ta guda biyu. Sa'an nan a ƙasar Burkina Faso, wato nan ma sun ƙaddamar da aikin izin ta gyaran zinariya wacce ga ini za su gyara zinariyar da yawanta ya kai kilogaram 400 a kowace rana, kimanin tan 57 ga shekara. Sannan a nan Nijar sun aza dumandi ta neman a ba su izini na neman zinariya ƙarƙashin kamfanin nan na Gazprom Bank, da kuma ba su damar su aza izin ta gyaran zinariya. Mun samu labarin wanga dai Ibro wanda ya ce Nijar ra 26 ta samu 'yancin kanta. To an gan shi ya fita da wasu masu jajayen kunne, an yi wajen Samira. Me ake shirin ƙullawa? Me za a yi? Me abba ai?
Za mu ci gaba da bibiyar wannan labari sai mun gane gaskiyar al'amari. Illa ta farko ta zuwan da General Tchiani ya yi a ƙasashen Burkina Faso da kuma ƙasar Mali. A ɗaya ɓangare, dangane da hana gudanar da taron gangami domin fitar da sanarwa da ya kamata a yi ƙarƙashin ƙungiyar nan ta farar hula ta FCR, wacce Sule Umaru ke jagoranta, shi da sauran ma'abuta demokaradiyya da suka rufa ma ƙungiya ta baya suka so su hito domin su nuna rashin jin daɗinsu game da ci gaba da garkuwar da ake yi da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyali nai, aka hana ta. Amma duk da haka ƙarfi bai hi jiki ba, ta gudanar da taron manema labarai a cibiyarta, inda ta nuna rashin jin daɗinta game da ci gaba da garkuwa da ake yi da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, kuma ta ja hankalin waɗannan hukumomi na CNSP, inda ta yi musu hannunsu mai sanda na cewa matakin hana mutane magana, hana tauye 'yancin albarkacin baki, kama mutane ko kuma bambamta mutane ta hanyar ba wasu damar su hito su yi jerin gwano, wasu kuma a hana su, ba alheri ba ne gare su su kansu sojojin, kuma ba ci gaba ba ne ga wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar. Ta nuna musu cewa su da kansu sun san halin da Nijar ta shiga ciki ba abu ne mai aikuwa ɗa da ido ba. Haka zalika, Sule Umaru ya yi kira da babban murya kan cewa ma'abuta gwagwarmaya 'yan demokaradiyya gar su yi ƙasa a gwiwa. Wannan baya hana a ci gaba da yin gwagwarmaya ta hanyar yin kiraye-kiraye da tofa albarkacin baki har sai Nijar ta komo cikin hayyacinta, kuma hana wannan taron gangami alama ce wadda take nuna cewa waɗannan sojoji sun hirgita sosai sakamakon bayanan sirrin da suka samu na cewa mutane fa sun yi niyya sai sun hito, kuma da a ce sun bari an yi wannan taron gangami, to da sun ga abin mamaki, da sun tabbatar da lalle shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum shi ke da magoya baya, shi ne 'yan Nijar suka amince, shi ne ke da yardarsu. Labari na gaba shi ne fitowar da babban dogarin da shugaban ƙasa General Tchiani ya yi gaban manema labarai a ƙasar Burkina Faso, yana kururuwa yana ƙarawa maganganu cike da kame-kame. Da ka ji magana Tchiani ka san da biri ya yi zufa gashi ne ya hana gane. To kai yanzu zuhon ma har ta hito ga hili, tunda ya nuna cewa a shirye yake a sasanta. A sasanta da wa? Mun ji Tchiani yana cewa a in an tashi sasantawa a sasanta da mutanen kirki, mutane na gaske, masu dattako. To tambaya ga General Tchiani, kai wa ka zaɓa? Sai dai yawan nan dai ce, kuma shugabannin nan dai su ne, su Watara ne, su Tinubu ne, su Talon ne, su Macky Sall ne. Dole ne cikinsu ne fa Tchiani, inda su suka garkama maka takunkumi, ko ka so ko ka kiya. Sukin ne dai. Ba wurin zuwa sai gona. Dole ne agola ya ce ma mijin iya baba. Dattijawa irinsu mai girma Abdulsalam Abubakar, Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar na Sokoto a tarayyar Najeriya. Duka waɗanga lattijawa da suka zo, Tchiani ka walakanta su tun daga hilin jirgi, ka ce ba ka da wurin da za ka ajiye su sakamakon rashin tsaro, inda tun tashin farko ka ƙaryata kanka, kai da ka ce ka zo ka kawo tsaro, mutane masu girman daraja, waɗanda kakin ka san abin da ake ce ma general sun rigaye ka. Shin inda gaske ne Tchiani, wai talakan ga da kake zance ba fa aikin ka suka yi ba, babu fa talakan da ya ce ma ka to ka riƙe ƙasa ka ce kai ka iya, babu. To dan Allah dan Annabi ka ja da baya. In fa baka ja da baya ba, sai dai yawo ba za ta ja da baya ba. In baka ja da baya ba, ƙungiyar tarayyar Turai ba za ta ja da baya ba. In baka ja da baya ba, ƙungiyar tarayyar Afirka ba za ta ja da baya ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ba za ta ja da baya ba. Yani in ba a ci kabin suru ba, a daina cike garge da wari. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.